Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 7 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 26 ga watan Rajab na shekarar 1445. Hijirar ma'aiki annabin tsira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya da rahotanni, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da jiragen yaƙi da ta siyo daga ƙasar Amurka. A fara rabon tallafin dala miliyan 540 tallafin bankin raya ƙasashen Afirka wasu daga cikin jihohin ƙasar nan har da babban birnin tarayya Abuja. 'Yan sanda sun kama wani mutum mai damfara da muryar mata a jihar Adamawa. Idan muka koma babu rahotanni, gwamnatin jihar Kaduna ta aiki wa majalisar dokokin jihar Kaduna da kundi domin sabunta shi daga na shekarar 2018 zuwa shekarar 2024. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, ƙasar Zimbabwe ta haramta dokar hukuncin kisa a faɗin ƙasar. Can kuwa ɓangaren wasanni, sabbin 'yan wasan Chelsea ne ke nadamar kulla doguwar yarjejeniya da ƙungiyar. To wasu kallon mutane kenan, sun gyara zama don jin labarin jirgi. Suna na Shafa Abdullahi. Wata ƙungiya a jihar Kano ta kira da a rusa masarautun jihar Kano guda huɗu. Sannan kuma a maida tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarki a jihar. Wata sanarwar ƙungiyar mai suna 'yan Dangwale Kano ta buƙaci gwamnan Kano da masa dokokin jihar da su duba sashen dokar da ya tsaga masarautar Kano zuwa masarautu guda biyar a faɗin jihar. Ƙungiyar ta ce masarautar guda ɗaya kamar yadda take a baya zai taimaka wajen tafiyar da harkokin sarauta ba tare da rabuwar kai ba, sannan hakan zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar. Har ila sanarwar ta ce bisa girmamawa muna kira ga majalisar dokokin jihar ta Kano da ta waiwayi dangane da sashen dokar da ya kwaɓe Sarki Sanusi Lamido Sanusi daga karagar mulki, don ya amanna cewa tun ke Sanusi Lamido Sanusi zai haifar da rashin jituwa a faɗin jihar. Da ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci majalisar dokokin jihar da ta dubi kan buƙatun da suka shigar a gabanta, domin hakan zai taimaka wajen haɗin kai da kuma ci gaban jihar a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da aniyarsa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro ta hanyar ƙaddamar da wasu sabbin jirage masu saukar ungulu guda biyu, daga cikinsu akwai ƙirar T129 da kuma ƙirar Air Beechcraft da a bankin sojojin sama da ke birnin Makurdi can a jihar Benue. Da yake magana ta bakin mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na sayan waɗannan sabbin jiragen masu saukar ungulu domin inganta yaƙin da rundunar sojojin sama ke yi a ƙoƙarin da ake na samar da cikakken tsaro a faɗin Najeriya da kuma yankin Afirka. Amurka ta amince da sayarwa da ƙasar nan kayayyakin yaƙin ne ba cimma dukkan sharuɗan da Najeriya take yi kuma wanda ta buƙata tun kafin yanzu, ciki har da ƙauracewa yi ma fararen hula barazana a faɗin ƙasar nan. Tun a shekarar 2022 ne dai aka kulla cinikayyar tsakanin Najeriya da ƙasar, sai dai musu dokokin ƙasar suka haifar da tsaiko. Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya fara raba tallafin kuɗi dalar Amurka miliyan 540 ga wasu jihohi bakwai da babban birnin tarayya Abuja a wani yunkuri na samar da isasshen abinci ga jama'a tare da kuma sarrafa shi, yayin da 'yan ƙasar nan ke kokawa kan matsalar rayuwa a faɗin ƙasar nan. A da ake ciki yanzu haka, farashin kuɗin masara da na buhun shinkafa ya ninka mafi ƙarancin albashi a faɗin ƙasar nan. Haka zalika kuma hawa farashin kayayyaki ya jefa ƙananan 'yan kasuwa cikin zulumi sakamakon karyewar darajar naira, inda dalar Amurka ke ci gaba da cin karenta babu babbaka a faɗin ƙasar nan. Mai magana da yawun bankin Benji Olarinke ya ce sun fara rabon, to sai dai waɗanda abin ya shafa sun ce yanzu ba su gani a ƙasa ba. To sai dai 'yan Najeriya da yana ganin gazawar gwamnatin ƙasar nan wajen dogaro da man fetur kaɗai, a halin ƙasar nan na damar faɗaɗa hanyar noma domin samun kuɗaɗen shiga. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wani mutum mai kimanin shekaru 59 da ya shahara wajen damfarar jama'a. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta fitar ta ce wanda ake zargin shahararren ɗan damfara ne da ya ƙware wajen damfarar mutane domin samun kuɗaɗe a hannunsu. Mafi yawan lokuta Malam Sambo kan yi basaja ne ya yi kamar shi fatalwa ne, ko kuma yana amfani da muryoyi daban-daban wajen yi wa mutane magana don ya damfare su. Har ila yau, sanarwar ta ce mutumin a wasu lokutan yakan canza muryarsa zuwa ta mata ko kuma ta tsofaffi. A cewar sanarwar, ko a baya bayan nan ma Ya damfari wani mutum mazaunin Damseko har kuɗi naira 300,000. Da muka dawo kuma za mu koma babu rahotanni. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta fara wani zama domin lalubo hanyoyin inganta tsaro a faɗin jihar. Wakiliyarmu daga majalisar, Jamila Aliyu, ta kuma da cikakken rahoton.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta yi zama domin ci gaba da gudanar da aiki a ƙarƙashin jagorancin shugaban zauren majalisar, Honorable Ɗahiru Yusuf Liman, wanda mataimakin shi Barista Heri Magaji ya jagoranta. Da kundin da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya aike wa majalisar na wasu dokokin da suka shafi harkar tsaro na shekarar 2018 domin sabanta su a shekarar 2024. Wanda tuni majalisar ta mika shi ga kwamitin kula da ɓangaren tsaro na zauren majalisar domin duba da kuma lalubo hanyoyin.
Ƙoƙari ake yi, duk wani abin da ake yi ana ƙoƙari ne domin a tabbatar mutane sun kwanta, in ma wani in akwai mai ido uku ya samu ya haɗa idanun guda uku ya yi bacci. Amma yanzu ma ba maganan barci da ido biyu ba, ko da yamma ba za ka iya kullewa ba. To ƙoƙarin da muke yi kenan, shi yasa mu ba za mu bata lokaci ba, mu gaggauta mu mai da wannan kudirin ya zama doka domin a zo ita gwamnati ta je ta yi abin da ya kamata.
Masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.
Madalla, barkamu da dawowa. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, gwamnatin Zimbabwe ta amince da wani ƙudurin doka da zai sake hukuncin kisa a faɗin ƙasar. Matakin na zuwa ne kusan shekaru 20 bayan da ƙasar ta aiwatar da hukuncin kisa na ƙarshe. Majalisar Zartarwar ƙasar da ta goyi bayan ƙudurin dokar da za ta kawo ƙarshen hukuncin kisa ga baki ɗaya ƙasar. Ministan yaɗa labaran ƙasar Jenfan Muswere a ranar Talata da ta gabata ya ce majalisar ministocin ta yanke shawarar ne bayan da gwamnatin ƙasar ta amince da ƙudurin dokar. Har ila da majalisar ministocin ƙasar ta ba da shawarar maye gurbin hukuncin kisa na ɗaurin rai da rai a matsayin mafi girman hukunci a faɗin ƙasar. A baya dai shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya soki hukuncin kisa a faɗin ƙasar. An taɓa yanke masa hukuncin kisa tun a shekarar 1965 bayan zarginsa da aka yi na tayar da bom a cikin jirgin ƙasa a lokacin da yake yaƙi da 'yan tsagerin fararen fata. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez mai kimanin shekaru 23 na son barin Chelsea bayan shekara ɗaya a ƙungiyar ta Stamford Bridge. 'Yan wasan Chelsea sun yi ƙorafi kan tsarin kocin ƙungiyar Pochettino da mataimakinsa yanda sabbin zuwa ke nadamar ƙulla doguwar yarjejeniya da Chelsea. Amma Chelsea na nazari kan makomar Pochettino zuwa ƙarshen kakar bana. A wani labarin kuma, da wahala United ta yi wa ɗan wasan tsakiyar ta na Portugal Bruno Fernandes da kimanin shekaru 29 ƙarin albashi, duk da cewa ƙungiyoyin Saudiya na farautar ɗan wasan. Har ila da ɗan wasan Manchester United ɗin kuma ɗan asalin ƙasar Ingila Mason Greenwood da ke taka leda a Getafe a matsayin aro na cikin 'yan jerin 'yan wasan da Atletico Madrid ke farauta a bana. Kuma masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tunda farko a cikin shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta kaddamar da jiragen yaƙi da ta siyo daga ƙasar Amurka. An fara rabon tallafin dala miliyan 540 tallafin bankin raya ƙasashen Afirka wasu daga cikin jihohin ƙasar na hada babban birnin tarayya Abuja. Ɗan sanda sun kuma kama wani mutum mai damfara da murya mata a jihar Adamawa. Da muka koma babu rahotanni, tuni kun ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ake masa dokokin jihar wani kuduri domin sabunta shi daga na shekarar 2018 zuwa na shekarar 2024. Can kuwa a labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa ƙasar Zimbabwe ta haramta dokar hukuncin kisa a faɗin ƙasar. Da muka koma babin wasanni, kun ji cewa sabbin ɗan wasan Chelsea na da damar kulla doguwar yarjejeniya da ƙungiyar. Za ku iya bibiye ma shafin na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka mahara a shafin na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samun na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Makama ne sada da ku. Shabu Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga Demokuraɗiyya.